Hanyoyi guda biyar na samun kuɗi a TikTok. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ina muku kowa fatan alkhairi, ina muku barka da shigowa wannan channel ɗin, wato AJY Media. Idan yau ne farkon shigowanka ga wannan channel ɗin, ka daure ka mana subscribing ga wannan channel ɗin, sannan ka danna alaman ƙararrawa. Amfanin yin haka shine duk lokacin da muka sa video, YouTube za su baku alama gashi mun sa sabon video, kun ga sai ku kalla. A yau insha Allah zan nuna muku hanyoyi ko zan baku hanyoyi guda biyar wanda za ku yi amfani da shi. Idan kuka yi amfani da shi, za ku samu kuɗi a TikTok insha Allah. Ga wanda yake Nigeria ko Niger ko Libya ko Saudiya ko ina ne, ko wani ƙasa yake, insha Allah idan ya amfani da wa'innan hanyoyi zai samu kuɗi sosai a TikTok. Hanya ta farko shine Join Creator Fund. Idan an ce ka join Creator Fund, shine shi application su TikTok din ne da kansu su ne suke biyan wannan kuɗin. Akwai kuɗin da TikTok suke biya, amma mutum ba za a iya biyan shi ba sai kana da 10K authentic followers. Sai ka fara samun 10K followers tukunna, kana da followers guda 10,000, sannan kana da at least 100K video views from in last 30 days. Sai kana da waɗanda suka kalla video ɗinka a 30 days guda 100,000. Wannan abu ne mai sauƙi. Idan kuka duba TikTok a yanzu, za ku ga abu ne mai sauƙi, mutane suna shiga sosai, suna kallo sosai kullum. Idan za ka ga idan ka sa video, za ka samu a farkon farawan ka samu mutane 200 da kaza sun kalla. To inda a ce za ka ci gaba da dagewa sosai, a hankali a hankali za ka ga ka samu followers da yawa, kuma za ka samu shi. Kawai TikTok na buƙatar yawan ɗaura bidiyo ne, tunda kun ga sun ce wannan a dokansu kenan, sai kana da at least 100K in 30 days, saboda sun san ana samun viewers sosai. Idan baka san yadda ake samun viewers a TikTok ba, baka san yadda ake samun followers ba, akwai video da zan yi linkin din shi a wannan a description. Idan ka kalla video din, insha Allah zaka ga yadda ake samun followers da kuma viewers a TikTok. Abu ne mai sauƙi. To idan kana so ka samu, amma matsalan wannan Join Creator Fund ɗin nan shine ba a samun shi, ba zai yi ka yi shi a Najeriya ba, saboda ba su buɗe wa 'yan Najeriya, ba su fara biyan 'yan Najeriya ba TikTok. 'Yan Najeriya ba sa cikin waɗanda ake biyan su a halin yanzu, amma irin wanda yake Saudiya, Libya ko menene, su wa ina ana biyan su. Kuma idan kana da aboki wanda yake kila wani ƙasa, China ko makamancin haka, to idan ka bashi password ɗinka da username ɗinka da komai, zai iya maka login kuma ya maka creating wannan, ya maka creating monetization abubuwan nan duka, a yi monetizing ɗin abin page ɗinka da sauransu. In Allah ya so ya da in Allah ya taimaka, sai a fara biyan ka daga can. Dole zai amfani da shi yana can kasan, zai iya amfani da abubuwan su na can kasan, ya maka setup da sauransu duka in ya so. Amma sai ka yarda da mutum tukunna kafin ka bashi. Idan ka bashi ya tafi da account ɗinka, shikenan, sai shi ya dinga samun kuɗi. Sannan hanya ta biyu na samun kuɗi a TikTok shine going live. Sai ka zama kana yin going live a TikTok. Idan ka zama kana shiga live, akwai abin da ake kira live a TikTok. Mun yi bayani yadda ake shiga live ga wanda ba su sani ba. Akwai yadda ake shiga live a TikTok. To ta yaya mutum idan yana shiga live za a biya shi? Shine akwai lokacin da za ku ga ana ba da gift. Duk wanda yake TikTok, in yana shiga live, zai ga ana ba da gift, gift, gift. Mutane suna cewa a ba su gift. To wannan gift din, coins din da ake badawa shine ake canzawa. Coins ɗin nan yana canzawa ya koma diamond. Idan ka duba ƙarshen live ɗinka, idan ka duba, zaka ga nawa ka samu, coins nawa ka samu. Hanya ta uku na samun kuɗi a TikTok shine sponsorship. Akwai abin da ake kira sponsorship, shine wasu za ku gani, akwai daga cikin waɗanda na sani a cikin TikTok Hausawa, wanda za ku ga wanda suke yin abubuwansu da Hausa, kamar wani akwai ana kiran shi Abis. Ina tunanin kamar ina ganin yana yin, duk da ban san ko ana biyan shi kuɗi, amma za ku ga yana tallata wani kaya, ƙila misali mai ko wani abu. To wannan wasu ne za su kawo maka abu mai, ƙila mai ko agogo ko perfumes, wato turaruka kenan. Sai su ce, "To muna so ka yi mana tallan wannan kayan, ga abin da za mu," sai ku yarjejeniya da su, ga abin da za mu baka idan ka mana talla, sannan muka ga viewers da yawa, kuma ga yanda dai za ku yi, ya danganta da yanda kuke son ku yi cinikayya ɗinku. Sai ku yi bayani, sai ya zo shi ya yi video, tunda ya ƙware iya video, sai ya bayani ya ce mutane ga mai kaza kaza, ya ijiye. Misali idan kun ba shi number ku ne, zai sa number ku a video da zai sa, zai ɗaura, ko kuma idan ma kun ba shi Instagram link ɗinku ne na Instagram, saboda yawanci za ku ga masu Instagram sun fi yin wannan, suna ana kasuwanci sosai, sai su baka link ɗinka, link ɗin Instagram ɗin, sai ka musu posting, ka ce, "To gashi, idan kuna son ku samu mai mai kyau, mai quality," yayi bayani dai da kyau yadda zai gamsar da kowa. Sai bayan an gama bayani sosai.
Sai ya yi dropping in video din a page nashi. Wannan shi za su yi sponsoring in video din kenan. Za su bashi, kaga za su bashi, zai sa data da wannan kuɗin, zai sa menene, sannan ya samu wani ɗan abu. To idan kana samun jama'a sosai suna zuwa maka kana tallatawa, wannan kuma baya buƙatar ma ka samu followers da yawa, baka buƙatar followers da yawa. Ko followers ɗinka guda 1,000 ne, 2,000, zaka iya yin sponsor, za a iya yin sponsoring ɗinka in har kana samun da viewers da yawa a videos ɗinka, shikenan baka da wani wahala. A maimakon ka je ka ta surutai kana zage-zage, idan irin wannan abubuwan kake yi zaka samu kuɗi sosai a TikTok. Kuma hatta ma YouTube ma muna yi wannan. Duk wanda yake so, kamar irin masu wayoyi, masu menene, mutum zai iya zuwa ya ce yana so a mishi kaza, a mai video kaza kaza kaza, yayi bayani komai, sai a yarjejeniyar kuɗin da za a bashi da sauransu. To wannan shi ake kira sponsorship, shine hanya ta uku na samun kuɗi a TikTok. Sannan hanya ta huɗu yana da matuƙar amfani wanda ya kamata duk ka kuskura a ce ka tsallake wani sace na wannan video, ka tabbata ka ji wannan video tun daga farko har ƙarshe saboda zaka amfana da abubuwa daban-daban. A hanya ta huɗu shine shortcut.com, shine zaka yi joining shortcut.com. Shi abin da ake kira shortcut.com, idan ka shiga link din, idan ka shiga page nasu na website din nasu, shi wani website ne da ake creating din shi saboda masu irin TikTok ɗin da sauransu. Mutum ne zai je ya buɗe, zaka yi sign up da application din, zaka yi sign up da website din, ba su da application, zaka yi sign up da website din nasu. To shi wannan manyan mutane ne suke zuwa suna kallo daga ƙasashen waje, ƙasashen Turawa, zaka ga suna zuwa su duba account. Zaka yi set up, bayan ka sa ka yi sign up, zaka sa account ɗinka da idan na TikTok ne, idan na Facebook ne ma kake da abubuwa daban-daban zaka sa shi. Bayan ka sa sai ka zo mutane, idan manyan mutane suka zo suka kalla kana da followers da yawa ko kuma kana da mutane da yawa, sai su duba nawa ne farashin da kake so a biya ka, sai su duba su gani in suna za su iya baka kuɗi. In sun yadda da ba matsala, baka da matsala, suna son abin da kake wannan, to sai su baka kuɗi. Bayan sun baka kuɗin sai ka je kai zaka musu kila watakila review zaka yi musu na wani, wato na wani waya ne misali, kamar irin misali iPhone, masu kamfani ɗin iPhone za su iya zuwa su duba account ɗinka. Idan sun duba account ɗinka sai su ga ga abin da kake, ga abin da kake, sai su baka iPhone misali ko iPhone 13, suna son ka yi musu review, ka yi bayani kila akan kyamara ɗin ko akan wani abu na iPhone. Kana musu sai ka ɗaura shi ma akan kusan ɗaya ne da wancan sponsorship ɗin, amma dai shi wannan shortcut ne, website ne da aka yi creating saboda manyan mutane su zo su gani, su zo suna su baka, su biya ka, sannan kai ma ka tallata musu abunsu ta hanyar review ko kuma za ka yi posting dai video kawai, wani video a page naka, mutane su kalla kuma su ma su samu jama'a. Kaga ka amfana, su ma su amfana. Wannan shine abin da ake kira shortcut.com. Shi ma idan kuna so a yi muku video dalla dalla akan shi, sai ku yi dropping comment ku ce to muna so ka yi mana video akan yadda ake sign up na shortcut. Insha Allah idan na ga comment ɗinku, in Allah da zan yi video akai. Sannan hanya ta huɗu, ok, hanya ta biyar na samu, hanya ta biyar wanda zan ba da a hanyoyin samun kuɗi a TikTok shine promote a product or service, wato in bracket ka sa affiliate programs. Joining affiliate programs shine hanya ta biyar, wanda hanya ne mai matukan amfani sosai ga dukkan wanda yake son ya samu kuɗi online. Yana daga cikin manyan hanyoyin da ake samun kuɗi a online sosai. Wato shi affiliate program shine wato zaka yi joining, zaka yi sign up da su wasu companies ne manya-manya na kasuwanci, irin su Amazon, irin su wannan su AliExpress, su Jumia, menene, duk suna da affiliate program wanda idan ka yi sign up su zaka tallata musu kayan su ne, wato link za su baka naka, za su baka link na wani product. Misali idan kana so ka dinga tallan misali wayoyi ne kawai kadai, zaka sa link din, to zaka je kan wato description ɗinka. Misali idan YouTube ne zaka sa a description link ɗin a description ɗinka, idan kuma a TikTok ne shi ma zaka sa a description na TikTok. Duk wanda ya danna kan link ɗin nan to kana zaka samu, duk wanda ya siya kaya bayan ya danna link ɗin ya siya kaya, to kana da commission a ciki za a baka. Misali ya danganta da irin su manyan companies din, wasu za su ce 50-50, za su ansa 50 sannan su ma su baka 50, wasu za su ce 30% za su baka, wasu ce 20%, wasu ma 10%, ya danganta da yanayin website din. Sannan wannan bayan ka tallata zaka sa link ne kawai zaka sa. Akwai wanda zaka ga ba ma sai mutum ya siya ba, duk wanda ma ya kawai yayi sign up da link ɗinka, To shi ma yana da kuɗi, za ka samu kuɗi kaɗan daga cikin. Akwai suna nan website da yawa da yawa. Duk wanda yake so a yi mai video, shi ma zai iya yin dropping comment ya ce, "Dan Allah muna so ka yi mana bayani akan yadda ake samun kuɗi a affiliate program." Wani course ne mai zaman kanshi mai yawa sosai wanda insha Allah za mu turo idan muka ga mutane sun yi comment suna so, za mu yi video kacokan da yawa wanda za mu ba ku misalai da yawa na wato na affiliate programs din wanda za ku shiga companies da yawa wanda suke irin wannan abubuwan. Hatta datan da muka yi kwanakin baya, mun yi datan da muka yi, muka nuna wa mutane yadda ake sayar da data, yadda ake kasuwanci online, mun yi bayani a shi ma akan affiliate program. Na dan yi magana kaɗan akai amma ba sosai ba. Amma insha Allah duk idan kuka yi comment sosai, kuka yi comment kuna so irin a muku video akan shi, za mu yi video sosai akan shi, kuma za mu ba da misalai na samun kuɗi sosai affiliate program. Sannan shi affiliate program ya kunsa ebook. Akwai littafan da dole sai mutum ya siya kafin ya iya amfani da su. To irin wannan zaka iya sawa a link ɗinka, duk wanda ya shiga ya siya kana da commission a ciki. Sannan duk abubuwan da suka shafi a baka link ne kawai kawai idan ka tallata, kun ga wannan ba wanda zai ce maka haramun ne, ba kamar wasu abubuwa ba ne daban. Wannan kai zaka yi ƙoƙari ka tallata, jama'an da ka samu suka siya kayan da link ɗinka, ka sauwaƙe musu suka siya kaya, to kana da commission a kowane kaya, kuma ba za a ƙara musu komai ba, za a rage musu komai na kaya na kuɗin su ba, ba abin da zai affecting. Kawai kai ne aka taimaka, ka taimaka company ɗin, ka kawo musu jama'a, kai ma an taimake ka, ka samu wani kuɗi. Sannan su ma mutanen da ka kawo, ka musu simple way kawai wanda za su yi amfani da link direct su je, ba sai sun je suna ta sa suna nemo ta yaya zan samu kuɗi kaza, ta yaya zan siya abu kaza, ta yaya zan siya abu kaza ba. Duk ka samar da sauƙi abin. To saboda haka duk wanda yake so ya fara affiliate program, akwai application irin su Amazon, website irin su Amazon, irin su AliExpress, su Jumia, su menene, hatta courses ma akan siyar da su, courses online duk zaka iya join affiliate program din su, sai su baka link. Bayan sun baka link, sai ka zo ka yi posting din shi ko kuma ka sa link din a description na TikTok ɗinka. Bayan ka sa, duk wanda ya danna kan link din zaka samu commission, zaka samu kuɗi masu yawa sosai a wannan link. To wannan suna daga cikin hanyoyin da mutum zai bi ya samu kuɗi a TikTok. Ba su kaɗai ba ne, muna nan za mu kawo videos na musamman wanda insha Allah su ma za mu yi bayani practically ma, wanda za mu nuna wasu abubuwa yadda za ka samu, wanda za ka iya creating account, ka yi selling ɗin shi. Akwai waɗanda su suna nan, su kawai suna buƙatar waɗanda za su musu creating account ko kuma su dinga managing account ɗinsu, suna kula musu da account ɗin su kuma suna biyan su. Akwai waɗanda suna nan aikin su kuma akwai a online za ka same su, duk suna nan. Akwai website kala kala da aka buɗe duk saboda irin wannan. Insha Allah a videos na gaba ko kuma a videos na gaba wanda za mu kawo, za mu yi bayani akan irin abubuwan nan. Saboda haka idan wannan bidiyon ta burge ku, kuma ta ku yi mana liking ga wannan video, saboda haka za ku ƙara encouraging mu, sannan za ku ba YouTube su kansu dama su ƙara yaɗa mana video mu, ƙara samun viewers masu kallo da sauransu, saboda mutane su amfana. Muna godiya sosai sosai. Kar ku manta ku yi subscribing ga wanda ba su yi subscribing ba, saboda duk comment ɗin da duk wanda yake da tambaya zai iya min tambaya a comment, insha Allah zan yi bashi amsa. Duk wanda yake so ya min DM zai iya min DM a Instagram account ina @AJYMedia. Kana searching AJY Media zaka ga Instagram account ina, sai ka mun magana insha Allah. Saboda haka sai mun haɗa video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.